Malam, na zaune bai ga gari ba. Me matsayin ita tafiya a musulunci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ita tafiya fi zatinta to abu ne mubah wanda ake wato an halatta shi, amma takan zama wajibi, takan zama kuma makaruhi, takan zama mustahabbi, kuma takan zama haram. Ya danganta daga qasd, wato mai mutum ya niyya a zuciyar shi game da tafiya.
Na'am.
Kamar yadda kace kuma ita tafiyar nan ta ƙunshi hukunce-hukunce da yawa na fiqhu wanda duk matafi ya kamata ya kula da su.
Na'am.
Domin ita tafiya kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, wani ɓangare ne na azab, na wato azaba. Domin matafiyi zai bar sukuni nashi na gida, ya bar iyali, ya bar yan uwa, kuma bai san me zai haɗu da shi akan hanya ba na wahalolin tafiya. Saboda haka tana ƙunshe da hukunce-hukunce da kuma wani sauƙi da shari'a ta zo da shi wanda yake ta sa don mutum ya ji daɗin wannan tafiya. Saboda haka dukkan hukunce-hukuncen musulunci guda biyar ɗin nan na wajibci, mustahabi, mubah wato wanda ke halal, da kuma makaruhi da haram, duk ta faɗa kan tafiya. Saboda haka matafi kullum ya duba wace irin tafiya yake, domin akwai haɗari ƙwarai ya zama kana tafiya kana cikin wani hali baka sani ba kuma a ce ajali ya zo.
Na'am.
Saboda haka wannan maudu'i wato yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, duk da yake haji mutane a to me kuma cikin tafiya ba wani abu da musulunci ya bari sai da ya sa mishi hukunce-hukunce.
Na'am. Wallahi. To, ita tafiyar nan malam, tun da har ka ita da wajibanta da mustahabi da makaruhi, wani lokaci ma ta zama haram. Ko malam zai so ya sanar masu kallo sauraro daga cikin wajibai, mustahabi da kuma makaruhi da kuma haram?
To misali yanzu mutum yana zaune sai Allah ya bashi wadata kuma ga lafiya ga komai. Allah ya ce walillahi ala nasu hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Da ya samu wadatan nan ya samu lafiya, to wani tafiya ta kama shi. Tafiyar da ta kama shi ne tafiya zuwa Makka, ya je haji, wannan dole ne.
Na. Dole ne, na'am.
Ai to kaga tafiya ta kama dole.
Ta kama, na'am.
Wanda kuma jihadi fi sabilillahi ya ayyana a kansu, to shi ma fita zuwa jihadi ya kama su dole.
Dole ne.
To in ba haka ba za ta iya zama mustahabbi kamar zuwa umra, kamar tafiya ganin yan uwa, tafiya fatauci, tafiya neman ilimi, wayannan duk mustahabbi ne, amma ba za ce wajibi ba. In mutum kana samu a gidanka ba sai ka fita ba.
Na'am.
Tafiya mubah wanda yake halal ne ka yi, wato an baka an sake ka, kamar ka fita ba don wayannan abubuwa da aka faɗa ba, wanda yake kamar ka fita waje ka sha iska.
Na'am.
Ko da yake akwai abin da ake kira as-siyaha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan siyaha shine tafiya ka yi tafiya mai nisa kana zuwa kana neman, wato tafiyan da ake kira turanci tourism,
Yawon buɗe ido.
yawon buɗe ido. Yawon, ko da yake wannan ba buɗe ido ba ne, yawon aje a ji daɗi, yawon shaƙatawa.
Yawon shaƙatawa kenan? Na'am.
Da ya tambaye shi an siyaha, wani sahabi zai tambaya Annabi, izini fi siyaha, ka bani izini in yawon shaƙatawa. Sai Annabi ya ce inna siyahata ummati aljihad fi sabilillah. Ai jihadin nan da ake fita ba abin da baka gani, kuma wato ana shaƙatawa ma shi ma an samu galaba ai ga ganima ga komai, saboda haka ya hana. Za ta iya zama makaruhi in mutum zai je wani abu makaruhi wanda yake bai kai haram ba. Misali yanzu mutum ya ce zai tafi, zan iya misali da shi, zai tafi Abuja ana ƙwallo. Akwai karhanci domin lahau ne. Me fa'ida shi? Misali zan iya karhantawa ma yanzu mutum bai da kuɗin da zai riƙe wajiban shi na iyalin shi, sai a ce ga abokin shi zai yi aure, A Maiduguri ko Yola ko Kano ko Sokoto, ya ce zai tara kuɗi har ma bashi wai zai je bukin abokin shi, wannan ta zama makaruhi. Waye tilasta mishi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya aurar. Duk auren nan da ya da aurar wannan da ya yi, sahabbai sun yi aure sun aurar, amma ba maganan wai ka tashi kuma za ka je ɗaurin aure. Wato tafiyar ɗaurin aure, tafiyar suna, tafiyar wayan abubuwa. In har ya zama akwai wajibi da mutum bai yi ba na makaranta yan shi, abinci yaran shi, abubuwa dai ga sunan wajibai, ya ce zai yi wannan, ya zama makaruhi.
Ya zama makaruhi.
Ya makaruhi, shari'a ba za ta so haka ba. Haramun kuma duk abin da yake akwai sabon Allah, mutum ya tafiya don sabon Allah, wanda kuma wannan sabo kowa san sabo. Tafiya da za ta kai ga alfasha munkar, tafiya da za ta kai ga ɓatawa tsakanin mutane, gulma da annamimanci, tafiyar sata, barayi. To masu tafiya ta haramun, to rangwamen da Allah ya sa matafiyi ya yi kasaru ko ya ajiye azumi, to su ba ta faɗa kansu ba. Dole sai sun yi cika sallan nan, sai sun azumin su cikakke, ba za a ce su ajiye azumi ba. Domin me? Allah ne ya ba mai ya kawo sauƙi ne ga mai da'a, ba ga mai saba mishi ba. To har in mutum ce saba ma Allah, to Allah ya cire wannan sauƙi, dole ya cika sallolin shi.
Na'am, na'am. Dama malam ka ce wani babban maudu'i ne ƙwarai da gaske. A'a, na'am. To malam, kafin in shiga tambayoyi da yawa, na san har yanzu akwai abubuwa, to akwai abubuwan da suka duk da yanzu an ambaci kasaru, akwai adadin nisa wanda shari'a ta tsara wanda ya kamata mutum ya ƙasar da aje azumi.
Wato abin da ke kawo ƙasar da aje azumi shine tafiya wadda raƙumi in an ɗora mai kaya yana buƙata a saukar da shi ya huta, shine barid, wato burud guda huɗu. Nisan tafiyar da raƙumi sai an yi zango sau huɗu. To wannan ita ce tafiyar kasaru, arba'atu burud. Amma yanzu mai da shi kilomita da muka saba na zamani, to 48.
To 48 kawai?
Kilomita 48 shine.
To daga nan ƙasar ta fara.
Daga nan ƙasar ta fara. Amma ba wai daga nan ƙasar ta fara ba.
Na'am.
Wanda ya tashi zai yi tafiya, tafiyar shi za ta kai shi kilomita 48. To daga fita gidajen gari, daga fita gari, ƙasar shi ta fara. Domin tafiyar shi za ta kai kilomita 48. Daga fita wajen gari, kamar yanzu nan mutum ya kai NTI.
NTI, na'am.
Ko ya kai Gwanin Gora nan, zai je Abuja, to ƙasar shi ta fara.
Gwanin Gora.
Ba wai sai ya kai 48
Da takwas ba, na'am, na'am, na'am. To malam, akwai gashi mina sunna cewar idan misali mutum zai yi tafiya ya yi ban kwana. Idza safar ahadukum falyuwaddi ikhwanahu fa inna Allaha ja'ilun fi du'a'ihim barakat. To malam, amma yanzu kuma zaka ga wasu yanzu ba sa yin ban kwana saboda tsoro.
Tsoron me?
Wani zaka isko yanzu malam, in Abuja zai je sai ce Kano zai je, saboda mutane ya zama sawun keke ba a gane gabanka. Yana jin tsoro na tunanin kilan kada wani ya ha'ince sa a hanya. To malam, ita wannan muhimmancin ma ban kwana da muhimmancin addu'ar da za a yi maka idan za ka yi tafiya. To yanzu gaskiya malam, wannan suna kusan malam ina ganin mutane sun yi nisa da ita. Wani ko iyalinsa, wallahi matarsa, wani sai ya tafiya bar san cewa ya yi tafiya ba.
In dai mata da na kusa, wannan kuskure ne.
Kuskure.
Amma dai dan abokai na nesa, in kuma har akwai shubuha cewa balle wannan zamani da muke ciki na sai ka gama makwabci ya yi ma mutum ne, wato ya gaya ma barayi cewa a zuwa kama shi. To irin wannan in kana tsoron wannan, to ai kaga darura tubihu mahdhurat. In lalura ta zo, to ba dole ne sai a ce mutum wai sai ya gaya musu zai tafiya ba.
Na'am.
To amma dai yana da kyau wanda zai tafiya ya stawdi ahlahu, ya gaya musu zai tafiya kuma su yi addu'a lokacin za su rabu.
Wasu kuma magidantan ma da sai ka ga ba sa gaya ma iyalin su hakikanin inda za su je. To kuma ga yanayi na wa mata da nasu ma za ta kasibu gadan wa mata da nasu ba iya ta mu.
Bi ai mu.
To malam, idan misali mutum yana kan hanya ya je ya rasu a hanyar Abuja, shi kila ya ce matarsa Kano zai je. A ce ga mijinta an gansa a Abuja a mace, ita kuma tana zaton cewa a Kano ya je. Wani kira za ka yi ga magidanta cewa lalle tabban za su tafiya su tabbatar ma iyalinsu ga inda za su je saboda gurin abin da ka je ya dawo?
To ai kaman yanda mutum ba zai so ya ba matar shi izini ki ce za ta je Kano sai kuma ya ji ta a hanya Abuja ba. Ai kaga tuhuma zai shigo.
Tuhuma zai shigo.
To shi ma haka ya kamata, domin Allah ya umarnin cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakewa tsakaninku da matanku da abin da aka sani a shari'a. Kuma abin da shari'a ta sani ba ƙarya ba yaudara. Bai kamata mutum ya zama tsakanin shi da matar shi ko ma ƴan uwan shi na kusa ya zama akwai yaudara ba. Zai gabas ya ce zai yamma. Ana yin haka ne lokacin yaƙi.
Na.
Domin an ce yaƙi innama alharbu khud'a. Annabi alaihi salatu wasalam in zai fita arewa sai fara fita daga Madina ta hanyar kudu. Domin irin wayannan yan spy da sun ga annabi ya kudu sai su tsammani kudu zai je, alhali zai zagaya kuma arewa. Domin ko lokacin ma akwai munafukai suna jiran su ga ina ya nufa, su sauri su aika masinja cewa gashi fa annabi ku shirya zai zo muku. To in ba wannan mutum ke tsoro ba, to ya kamata ya zama tsakanin shi da iyali akwai rayuwa ta gaskiya, rayuwa ta yadda da juna.
Na'am. Ya matsayin tafiya ga mace yake a musulunci?
To annabi alaihi salatu wasalam ya ce bai halatta macen da ta yi imani da Allah da ran tashin kiyama ta yi tafiya fiye da dare da yini ba tare da wani zu mahram ba. So ba hana ta tafiya ba, amma in tafiyar za a yi a kwana, a yi dare a kwana, ta ɗauki ko mahram ɗinta ko mijinta ko ɗanta ko ƙaninta ko wanta ko wani wanda yake da maharam ɗinta ne. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin in an ga irin wannan, ko da yaro ne bai balaga ba, in an gan shi da mace yana bata wani kariya da yake in ita kaɗai ce ba ta samu. An yi wani zamani wasu mata guda shida 'yan Faransa, kasan su wai su kansu ya waye, suka tashi suka je Mexico wai za su je irin wannan siyahan ɗin. Mata guda shida suka fito daga Ingila suka je Mexico, a daga France ne, 'yan Faransa ne. Shikenan suka shiga, suka ɗauki mota suka shiga daji, su ƙarshen ta dai gawarsu aka gani.
Saboda me?
To maza sun bi su sun fyaɗe su kuma sun kashe su. Shi namiji in ya gama ci da wani namiji tare da ita, to hankalin shi yana dawowa akan ya ganta ita kaɗai.
Na'am.
Saboda haka wani abu ne wanda yana cikin ilmin nafs, psychology na abubuwa da addini ya tabbatar da shi, cewa mace bai halatta ta yi irin wannan tafiya sai tare da maharaminta, domin Allah ya kare ta ya kare mutuncinta.
Na'am. Akwai kuma malam, kamar misali su mata ɗin nan a cikin yanayi na tafiya, wasu za a ga ma'aikata ne ko akan tura su koyon abin ƙarin course na ƙarin girma ko neman ƙarin ilimi, a tura su wata ƙasa daga yanayin wurin aikinta da abin da ya kama da haka. Malam, wace shawara za ka ba su?
To a nan irin wannan kullum mutum sai ya yi muwazana, ya auna ya gani, ya auna ya gani. In cuta biyu suka zo sai ya auna ya gani, ya ɗauki wadda tafi sauƙi akan wadda tafi tsanani. Muna wani yanayi zamani wanda yake abubuwa sun cakuɗe, ba komai ake ba addini ba ne. Kaga kamar ƙasa ta Saudi Arabia da in sun ba mace ma scholarship sai su biya mata da mahram ɗinta. In tana da miji miji, in tana da ɗa, in tana ɗan uwa ɗan uwa.
Na'am.
Domin kasu karya wannan umarni na manzo Allah alaihi Shi yasa ake son kullum ya zama mutane sun zaɓi shugabanni da suka san addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana maganar nepotism, amma in har mace za ta yi mana aiki, ba komai a ce ɗanki ma ya zama shine sakataren ki, ba komai. Wannan ba nepotism ba ne, domin bin addini ne. Ko ya zama idan kun yawo tare da shi, ba wani abu. Ko wani maharam ɗinta daga ƙauyen su ya zo ya zama mata sakar, yana da muhimmanci domin zai kare ta daga sharrin da suke gani. Wallahi ba yanzu ba lokacin maganan abubuwa da wani da muka gani muka ji, muka gani muka ji game da irin wannan cakuɗuwar maza da mata da ofis. Wani abu ka tuna hankalinka masu ya tashi. Ba hanyar don ba abin nan, amma dai mace yanzu za ta yi tafiya ta tabbata dai tana da mahram. In tafiyan ya zama darura, lalura, dole dole ba maharam, to sai a duba lalura a gani, rashin tafiyan da tafiyan wani ne ya fi tsanani. In rashin tafiyan ya fi tsanani, sai ta tafi haka nan ta yi tawakkali akan Allah.
To malam,
Akwai kuma inda aka yadda mata su tafi ba maharam haji, in akwai rifqa amina a ƙungiyar mata, in kuma an samu amintattun mutane da za su riƙe su wannan haji, wannan an ba da ruksa a kan shi.
Wa ake haji?
Saboda haka ashe tun da illa shi ne samun aminci, to an samu aminci tabbatacce, to illa lura ta zo, ba komai mace ce wannan yan tafiya.